Dama yar kullum ce in dai azumi ya zo. Yanayin tambayar take cewa, tambaya ta ita ce, na yi allurar planning so ɗaya, to tun da na yi ta nake samun matsala. Ta ce dai sai ta ɗau azumi, sai an kusa shan ruwa sai ta ga jini, sai kuma ya sake ɗaukewa, sai almuhim kamar na fahimci dai wasa yake yi mata. To abin da ke akwai, yana da kyau mata mu sani cewa ba wai koyaushe ba ne ba idan mace ta ga wannan abun yake nuna cewa kawai za ta bar sallah ne. Ba koyaushe ba ne ba, musamman irin wannan da ta san cewa akwai wani abu wanda yake ajnabi ta shigar da shi a jikinta. Abu na farko shine ya kamata a ce muna aiki da lura. Idan ya zamanto wannan uzurin ya zo ba a kwanakin da aka saba ganinsa ba, to a nan lokacin lurarki ce za ta yanke miki hukunci. In na ce lurarki shine tantance ɗabi'ar abin da kika saba gani idan kina cikin kwanakin uzurin watanki da wanda idan saɓanin haka ne. Ba wai kawai shikenan daga kin ga jini ba shikenan kawai sai azumi ya karye, sai barin sallah, shikenan shikenan. To a haka, musamman a irin wannan tasiri na abubuwa na family planning, zaki ta samun rudani a ibada sosai, kuma za a yi ta yin abubuwa ba tare da ke ba, kuma akan abin da baki cikin waɗanda wannan hukunce-hukunce suke a kansa a daidai wannan gabar. Da haka abu mafi muhimmanci na farko shine tantancewa. Idan ya zo a kwanakin da kika saba ganin shi ne, dama wannan fa biha wa ni'ma, kin san a kwanakin ki kike. Amma da karuwarsa akan kwanakin da aka saba gani da kuma zuwansa akan kwanakin da ba a saba ganin ya zo ba, kun gane bambancin? Ya ƙaru, ma'ana ya zarta wa kwanakin da kika saba a ɗabi'a, sannan kuma ya zo akan lokacin da ba a saba ganinsa ba, to matakin tantancewa ne yake zuwa a karo na farko. Shin wannan abin da ya zo a yanzu irinsa na saba gani idan ina cikin kwanakin uzurin watana, ta ɓangaren launinsa, ta ɓangaren odor ɗinsa, ta ɓangaren watakila har yanayin jikinki da kike ji? Idan ya zo a irin wannan sak da sak, to za ki ɗauke shi a matsayin ita ce, dalili ne ya sa ta canja. Domin ko ba don allura ba, wani lokaci akan samu dalilin da yakan sa ta canja ɗin. Watakila wani lokaci yanayin cima, ko yanayin damuwa da kike ciki, ko yanayin weather, zafi ko sanyi, ko kuma tafiya da kujiba kujiba idan kin yi, duk wannan yana iya wa wasu matan tasiri gurin canja musu kwanakinsu. To sai idan ya zo sak irin nan da kika saba gani, to sai ki ɗauka ita ɗin ce, wani dalili ne ya sa ta canja miki. A wannan yanayin za ki ɗauki lissafin tiryan tiryan har izuwa mafi yawanci shine kwana 15, kamar yadda jumhurin malamai suka tafi a kai. In ya ɗora wa kwana 15, to za ki wanka, ki ci gaba da sallah, ki nemi magani, ya zamo jinin ciwo. In kuma ya zo ne a kwana a yanayin da dama ba haka kika saba ganin al'adar ki ba, to tun farko ba za ki ɗauke shi a matsayin al'ada ba. Wannan abu na farko kenan. Na biyu kuma, yadda ta kwatanta ɗin, idan ya zo a tsitsinke, shi ma zuwansa a tsitsinken, ma'ana misali yanzu da safe kin gan shi, baki sake ganin shi ba wataƙila har sai bayan la'asar, abin da yake tsakanin nan yana kan ki, za ki yi shi na ibada. Domin ya riga da in kin tantance kin duba tabbas babu shi a wannan lokacin, to za ki wanka, za ki sallolinki. Idan ya kuma dawowa, to sanda ya dawo kuma, in ya dawo a irin ɗabi'unsa da kika saba gani, to shine hukuncin kuma zai ƙara dawowa. Amma in tun farko ya zo ba a yanayin da kika saba gani ba, kalar ba ɗaya ba, odo ɗin ba ɗaya, to tun farko ba za ki bar ibada ba, sai dai ki koma ki nemi magani akan wannan matsalar. Kuma ta yi ishara akan wata magana da tana yi wa mata da yawa ƙaiƙayi, wai an kusa shan ruwa sai azumi ya karye, yaya hukuncin azumi na? Ke ma da kanki kin ce an kusa shan ruwa sai ya karye, to in ya karye menene hukuncin? Ramawa. Wato irin waɗannan abubuwan ya kamata muna ɗaukan su, ko mu san kulluhu bi ajir da malamai suke cewa duka fa da lada ake, ba wai kawai an yi ana nufin shikenan kin sha kishirwar iska ba ne ba. In dai kin yi ibadar a yanda Allah madaukakin sarki da manzansa suka yi umarni, kina da lada a ibadar. Lada kika yi biyayya kika bi, lada kike a ramakon da kika yi, a lada kike. Da haka kar mu dinga jin wani ƙaiƙayi a zuciyarmu da jin takaici ko da jin wani kunci. A'a, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Kada ku ji kuna da wani zaɓi, ni kawai barin ƙyale, barin bar shi, barin kawai ni yanzu yaya, ko kuma ka dinga jin haraj na jin cewa kawai ni na shiga damuwa, ki ta kunci. To da wa kike yi? Allah ne ya shar'anta, ba wasu mutane ba ne suka taru kawai suka sa sanyin fanka da AC suka yanke hukunci. Allah madaukakin sarki ya zartar da hukuncinsa a haka. Don haka ki karɓa kina mene.
Jin daɗin a zuciyarki cewa duk abin da kike biyayyar Allah Maɗaukakin Sarki ke, sai ki samu lada akan haka. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu dace.